Ƙwace ko sata ko tsallaka gidaje domin yin sata ko ma dai shiga dazuka domin satan amfanin gona wata ɗabi'a ce da ta zama ruwan dare ga tarayyar ƙasa, wanda masana ke kallon hakan tamkar cin amanar ƙasa ne. Sheikh Adamu Muhammad Dakoro ɗaya ne daga cikin limaman Musulunci a Najeriya, inda ya ce taɓarɓarewar tarbiyya, ya ce silar ta samo asali ne daga cikin gidaje, inda ya ɗaura alhakin kaso 95 cikin 100 na gurɓacewar tarbiyyar matasa. Ya ce hakan ya samo asali ne daga wajen iyayensu. A cewar malamin addinin, matuƙar yaro ya samu tarbiyya, la shakka ba zai sumfantu da ɗaya daga cikin wannan siffofi na cin amanar al'umma ba.
Kamar yadda na gaya maka cewa duka lalacewar waɗannan yara ko kuma matasa ko ma menene dai yana da alaƙa ne da su iyaye, kuma tasirinsa mafi yawansa ya fi daga iyaye. Malamai suna kallon wannan a matsayin alaƙar da Ubangiji ya haɗa tsakanin ɗa da uba, ko kuma tsakanin ɗa da uwa, ko tsakanin ‘ya da babanta, ko kuma ‘ya da uwarta. Saboda shi addini ya alaƙanta, na farko dai uwa ita take ɗauke da ciki, sannan kuma ita take shayarwa, ita take da komai. Sa'annan babu wani abun da yaro yake fara gani ko yake kwafa sai mahaifiyarsa. Babu abin da kowa mutum ɗa ko ‘ya take fara gani wato sai abin da babanta yake yi, domin ta buɗe idanu shi take kallo kuma da shi take kwafa. Shi yasa za ka ga hatta cin abinci, magana, tafiya da sauran wasu abubuwa duk yara suna kwafan irin na iyayensu ne. Shi yasa ake cewa in ka ga yaro ya fito kan titi yana ta ruga ashar, to daga cikin gidan ya ɗauko ya fito da shi waje, amma ba a kan titin ya ɗauka ya shiga gida da shi ba. Idan ka ga yaro ya fito yana kirki, to daga cikin gidansu ya ɗauko, ba wajen ne ya ɗauka ba, ya zo wajen ne ya aiwatar da abin da ya ɗauko daga cikin gidansu.
Alhaji Ibrahim Baffa shine Darakta Janar na GOSTEC kuma shugaban hukumar hattara da gwamnatin jihar Gombe ta samar domin farfaɗo tare da sake dawo da tunanin matasa, wanda suke aiki ba dare ba rana tsakanin hukumomin tsaro a jihar don tabbatar da tsaro. Ya ce hukumomin su sun shirya tsab domin tabbatar da cewa an samu tsaro da kuma kare dukiyan al'umma a jihar Gombe da kewaye.
Ina roƙon mutanen gari, wato mutanen jihar Gombe, su haɗa kai da hukumata saboda mu tabbatar da an samu zaman lafiya. Dukkan lungu da saƙo da ke jihar Gombe, ina son mu zama a kan feji ɗaya yadda za a yi mu daƙile wannan issue na sace-sacen da ake yi na amfanin gona da kuma sace-sacen waya da kuma sace-sacen shanu da ake yi da kuma ɓarnace-ɓarnacen dukiya da ake yi. Domacin a matsayinmu na hukuma masu enforcing law and order, ba za mu ce za mu iya kome mu kaɗai ba. Dole sai mun sami haɗin kan al'umma da masu unguwanni da sarakuna da malamai da ku 'yan jarida. Dole sai mun haɗa kai da ku saboda mu cimma burinmu.
Wannan lokuta dai da aka fara dawo da amfanin gona gida, ana samun ɓata gari da dama da ke shiga dazuka suna awon gaba da amfanin da manoma suka noma. To ko shin irin wannan yunkuri da hukumomin ke yi zai kawo ƙarshen irin wannan ɗabi'u? Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da hakan. Hussaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.